Labari.
Shine Usaini dan yaro. To shi al'amari na aure yaro, wannan tsari dai na ji daɗinsa, ko ba gaskiya ba. Wanda yarinya dai dan iya ce ma ni na haife ta ba ni na haife ta ba. Eh, kanin tsohonta ne, tsohonta dai ya saki nono na kama. Saboda haka tsarin yadda ka zo gurin yarinya da maganar aure na ji daɗi, ka zo da tsari mai kyau, tsari na amana. Idan Allah ya yi matarka ce, babu mai karɓe maka kuma babu mai hana ka. Yawan aika in ce ta samu miji, tsohonta alƙari ice min a turo manya a zo a ɗaura aure a nan, tunda ni ma mai auren ta ne. Saboda haka ni abin da zan muku addu'a zan yi, Allah ya tabbatar da alheri a cikin wannan al'amari. Eh, kai ma nan din ne ko zuwa kai?
To ni dai tun ina yaro aka ce an kawo ni.
Allah sarki.
Ban dai A Kano suke.
Iya naka na nan ne ko kuwa? To.
Ta ce wai a Kano.
Eh, daga can birni ta zo guri. Ni ai nan ina Kaduna ne. Eh, ta don wada ba.
Eh, to shine dai ban taba zuwa ba ni ma.
To.
Amma
To shikenan. In kun kammala ki zo. Je ki karbo mana dan wake.
To kawo.
Eh, ba ko ga yaro.
Lafiya.
Allah ya
huta lafiya.
Ka kawo.
Gaskiya na yi farin ciki. Na yi farin ciki matuƙa da ganin wannan ganin baban ki.
Babana ne.
Gaskiya wai shi ne yake ba yanzu na ga ya da yamma ba inda ke zuwa.
A shi ba inda yake
Ko in ya shiga gida shi kenan sai.
Na shi in kaga ya fito sai dai in zai je masallaci ko kuma daga masallaci ya yi.
Amma gaskiya irin Gaskiya irin wannan yana da kyau.
Je kasuwa ba inda yake zuwa.
Sabi Allah, saboda kin ga ba zai fita wani majalisa ko wani ana yi da wani da shauransu. Kin san babu daɗi irin wannan. Gaskiya to Aisha, riƙa amana.
Shikenan, insha Allah ba na abu, ni ma na kusan koma.
Ki kusa koma Kano? Wallahi duk wanda ya ganki ba zai ce wa ƴar ƙauye ba.
Ko?
Kin ce mun wanki ƴar ƙauye ce.
Wallahi kusa koma.
Shikenan, ba Na gode, dan Allah.
Ba na abu, ka gaida gida. Sai ka zo.
Rika amana. Daga kin gane da aka yi.
Wallahi dole ka ga na ka haka da ka san saboda me? Saboda baba. Kullum zai ce zo ɗau kwanon siyo mai ɗan wake. Wallahi ni kuma har kunya nake ji.
Wallahi kin bani dariya, to me?
Wallahi shi kullum in bai ci ɗan wake ba bai jin daɗi.
Wato
Kunya muna tsaye, shi ma abocin ɗan wake ne, kusan kullum sai ya ci ɗan wake, in bai ci ko ba bai jin daɗi. To abin da ya sa kenan kaga na kawo haka nan. Wallahi.
To ya gida?
Lafiya lau, gidan su ƙawata ne, inda tana nan ma da ta tafi makaranta ne da na kira ta kun gaisa.
Ya sunan?
Sunanta Zainab.
Gaskiya ne. Kin gane ni? Daman abin da ya sa ni alƙawari. Kuma kin san kyan alƙawari cika. To na cika shi. So da Allah ina so in gaya miki wata magana. Guda ɗaya biyu wanda na san kin san abu ne. To amma sai dai in miki matashiya. Domin kin san ko malami ne zai yi wa'azi ya faɗakar da mutane, ya san abin. To amma shi ya san abin, amma idan ya faɗa kin ga shi kansa ya ƙara da kansa, ya daɗa gamsuwa, sannan kuma ya ƙarar da wasu, kin ga lada kan lada kenan.
Gaskiya ne.
To zan yi mana matashiya ne gaba ɗaya ni da ke, in tasar da ke kuma ni ma in daɗa ƙaruwa. Domin idan kana faɗan maganar Ubangiji kana daɗa ƙaruwa ne, kuma kana daɗa faɗakar da kanka da abin da kai kanka baka san kana faɗe ba na alkhairi a lokacin, in dai maganar Ubangiji kake yana daɗa faɗo maka na.
Gaskiya ne.
To idan Allah da Annabi, na farko ina so ki zamanto mai haƙuri.
Insha Allah, Allah ya
Ki zamanto mai gaskiya.
Insha Allah, Allah ya
Ki zamanto mai riƙon amana. Kin ga in muka riƙe wannan abun guda uku, to gaskiya ina ga duniya wa lahira za mu kasance cikin jin daɗi da kwanciyar hankali a duniya da lahira. Don haka ni abin da nake so in gaya miki kenan.
Insha Allah, Allah ya gaskiya, Allah ya. Amma da Allah zan tambaye ka. Ka yi mun kama da wani a garin ku, wallahi kamar ku ɗaya. Wallahi kamar ku ɗaya.
Gaskiya ne. So kin gane?
Sai dai kuma ko ka fi wancan nutsuwa.
Wallahi kamar kuɗi babu abun nan.
Ki daina ziga ni wani na fi wani nutsuwa na ba. A'a, ki daina ziga ni. Kin gane?
Eh.
Ai ke kanki akwai mai kamar ki guda uku.
Ko?
Eh, a duniya haka ne. Akwai mai kamar ki guda uku.
Na yadda wallahi.
Wani in an ce wai an samu mai kamata ba wani abu ne.
Wallahi na yi mamaki.
Ni ina so in ɗan fita da abin da ke ce ni ba bana wani yawo, in dai muna nan bakin tasha muna dan siyar da.
Yi zafi. Gwamnati ba za a saka kuɗi talakawa ya ji daɗi ba. Daga gwamna sai a dai ka gamo. Ya mata.
Ɗan gwari, ɗan gwari.
Ashe ka gane ni ma.
Na gane ka mana.
Bismillah, bismillah.
Ranar nan ba ka zo ba, sai na zauna.
Saboda rana, ka sha rana, ka yi tafiya.
Aike na baba yayi.
Matsa daga nan. Allah sarki. Ya gari?
Lafiya ƙalau.
Ya jama'a?
Lafiya.
Ya mutanen gida?
Lafiya.
Allah sarki. Tun da na gan ka sai zuciya na ya ba ma makogoro na magana, makogoro na ya ba ma ƙwaƙwalwa na, ƙwaƙwalwa na ya ce min hakori na da baki na harshe kada yi maka magana.
Duk dai kai kaɗai ɗan
gwari. Eh, ina son ka ne sosai. Allah sarki. Gashi ka yi kyau, ka yi fari, ka yi baki, ka yi dogo, ka yi gajere, ga bile ya tsaya.
Duk dai ni.
Ga hakorin ka ya jera kama cokali a faranti. Allah.
Kai ɗan gwari kenan, kana da
abin mai kyau kenan. Ka san Hausawa na ce, ina da kyau, mai kyau, ki duba mai kyau, saboda ya gyara lafiyan jikinka ne.
Gaskiya.
Allah sarki. Allah, kar magana yi dogo. Kai budurwa ne ko bazawari ko mata aure?
A'a, gaskiya ni dai budurwa ce.
Eh, saboda ka san ba kyau yi ma, a dai mata aure ne sai an jima. A dai bazawari ne yaushe ne idda ya cika. A dai budurwa ne kuma an yi maka miji ko kuma ni ne?
A'a, gaskiya ina da miji.
Kana da miji?
Ina da miji.
Shi ne ba ka yi lulluba a kai ba, ka yi lulluba a wuya na bazawari.
An sa min rana.
Oh, ana warware wani a yi wani kuma.
Gwari haka suke yi?
A'a, Hausa ma na yi haka. Wanda ya ba da kuɗi, baka taɓa gani an kai sadaki ranar ɗaure aure, an ce Allah ya kawo wali wane zo, wali ya ce zo. To, ba kuɗi a kasa, sai wani kuma ya kawo nashi, sai wani ya zo, sai a haɗa yi.
Gwari kenan.
A'a, Hausa ma ana yi haka.
Haka, ni dai ina da miji.
Amma ku kana da miji ba ɗaure aure ba ko?
Eh, ba a ɗaura ba.
Ayya, rabon wani za a iya shiga.
Ko?
Allah.
Ɗan gwari kenan.
Eh, magana, saboda abin da ya sa na yi maka magana, ban taɓa yi doya irin wannan shekara ba. Akwai doya a kasa. Shekaran jiya an kwashe tirela biyu, to ina jira yaro na da ya je Lagos a zo da kuɗi. Dama na ce a saya mini akwati mai taya kala biyar. Ka gani a dai an kawo maka guda huɗu, sai a yi manage, guda ɗaya takalmi ne kawai a ciki, guda ɗaya ɗan kunne ne, guda ɗaya zani ne, guda ɗaya kuma foda ne a ciki. Sai da na gani kalan ka feri feri ne.
Ko?
Allah, ya sunan ka ne?
Sunana Aisha.
Wai babanka?
Babana shine Malam Cinnaka, ka san gidan?
Cinnaka?
Eh.
Shi kenan, magana ya zo daidai. Magana auren ka sai dai kawai cika kuɗi. Saboda ka san na bi babanka kuɗi, babanka ya ci, ya siya doya. Shi yasa na gan ka ka yi kauri. Ashe doyan gona nan.
A'a, ba dai shi ba.
Ya zama dole ma ni aure da kai ne. Cinnaka ana bin shi bashi doya.
Ba dai shi ba, ni babana baya
yi. Ya ci bashi wannan lokaci, ya ci bashi.
A'a, ba zai yiwu ba.
Za yiwu.
A ji na gani, dole ne na aure.
Na ji na gani. Hausa, Hausawa ne. Ka tafi? Can, oya. Da ka ji a tafiya sai na kara ji zuciya na ya kara son ka sosai. Allah, zan je in shirya magana.
A to. Kada daga ɗebo magani kuma ni a ɗebo ni. Ana maganin ɗan auta, maganin ɗan auta kuma a ringa maganin, ana maganin Hassan, maganin Hassan kuma a zo a ringa maganin ɗan dolo. Kaga wannan ya buga bulo a nan, duk ya daddanne ma mutane magani. A ga wajen irin wannan sai gwamnati ta kama mutum. Eh, shi mai wannan fili in ya san magunguna ne wannan, yaushe za a zo a buga mai bulo a cikin gida? Ka gani? Bari dai in tuma a mishi ɗure kamar saniya. Wallahi tallahi. Alhamdulillah, alhamdulillah.
A ce kana zaune gida, mai gida za abinci rana ma sai ka fita a titi ka siya.